Wasu na sarauniyar mata kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba. Kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu karanto wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kammala karantawa mai taken Mutuncin Ya Mace, wanda Zainab Chubado da kuma Hafsat Hafnan suka wallafa. Amma kafin mu je ga sakonnin naku, bari mu shakata da wannan waƙar.
Ya zan na furta kalmar su ga wadda ba ta jina, dare safiya wannan abun shi ne yake damuna. Kullum nazari na wai yaushe ne zan san cikar burina. Zan so a ce ta ji kalamina ta san sirrikan raina. Soyayya ashe haka take, tana sanya zuci rauni. Ko da in na je bacci na gaza ina tunani. So ya addabe ni ya rikirkita ni. Yaushe za mu gana da masoyiyata? Ya zane na furta so ga kurma ban iya zancen ba.
To madalla, za mu fara ne da saƙon da yake cewa masha Allah, mutuncin ya mace ya yi daɗi sosai. Ya kawo mana darussa da dama, muna roƙon Allah ya ba mu ikon ɗaukar abin da yake daidai a cikin wannan littafi. Allah ka raba mu da hali irin na Asma'u da Hafsat, amin. Ni wallahi na so Muntasir a ce ya shiga gararin rayuwa. Ban so a ce ya tsaya a nan ba wallahi, ɗan bana bakwai kawai. To godiya ga marubutanmu, Ubangiji ya ƙara basirar ɗaukaka. Antizi, Allah ya ƙara miki ƙarfin idanu. Muna alfahari da ke sosai, alkhairin Allah ya tabbata a gare ki. Sako daga autar Ash Multimedia. Sannan kuma Antizi, an bani sako gare ki, wata mazauniyar Saudiya Zaitun Abdulsalam ta ce in ce tana gaishe ki tare da fatan alkhairi a gare ki da ma'aikatan ku baki ɗaya. Ta ce in ce tana yin ki sosai. To masha Allah, autar Ash Multimedia, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dogon sako naki. Ita kuma masoyiyar White Blood Multimedia, muna godiya da fatan alkhairi. Shi kuwa wannan saƙon ya fito ne daga Zainab Abdulhamid Umar daga Riyadh, inda take cewa alhamdulillah, muna godiya sosai, gaskiya wannan littafi akwai darasi na ban mamaki. Muntasir kaga sakayya. Allah sarki Sumayya, Allah ya ba mu haƙuri irin naki. Allah ka raba mu da sharrin masu sharri. Shi dama sharri kare ne kuma ɗan aike ne, ko ya je zai dawo wa mai shi. Allah ya sa mu dace. Antizi, muna godiya sosai da sosai, Allah ya saka miki da aljannatar Firdaus. Godiya ga marubuciyar wannan littafin da ke mai karantawa Antizi, muna godiya sosai. Allah ya haɗa mu a sabon labari na gaba. To takwara, muna godiya ƙwarai da gaske, ke ma ga saƙonki mun karanta, Allah ya saka da alkhairi. Rukayya Abubakar ta ce alhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta musamman tare da fatan alkhairi a gare ku. Allah ya ƙara basirar ɗaukaka sosai. Mun gode, Allah ya albarkaci zuri'a. To amin malama Ruqayyatu, ke ma ga saƙonki nan ya zo kuma mun karanta. Wannan ya ce masha Allah antizi, gaskiya sharri ɗan aike ne, wallahi na ji daɗi sosai. Allah ya ba mu haƙuri irin na Sumayya. Allah ya haɗa mu a wani littafin. Saƙo daga Maryam Mustapha Isa. To Maryam, ke ma ga saƙonki ya zo kuma mun karanta. Sai wannan yake cewa alhamdulillah, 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 masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Wallahi kakata, abin da yake faruwa kenan yanzu ga wasu matan auren. Sai dai kawai Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya haɗa mu da ƙawaye nagari. Godiya ga kakata Zainabu Abu da Abdulbasit da Mujtafa da kuma marubuciyar wannan littafi. Allah ya saka muku da aljannatar Firdausi. Abulle, sai mun haɗu a littafi na gaba. Sako daga Anti Baby. To Anti Baby, ke ma ga saƙonki ya shigo kuma mun karanta, amma wannan Zainabu Abu ce, ba wai abullan da kike magana ba ce. Wannan yake cewa alhamdulillah, masha Allah. Antina, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira da lafiya, Allah ya ƙara wa marubuciya basira. Sako daga Maryam Pinky Baby. To amin ya rabbi Maryam, muna godiya da wannan addu'ar taki kema. Wani yake cewa gaskiya wannan littafi ya wa'azantar da mu, yana nuna mana darasi da yawa. Kar ki bar mutuncinki ya zube. Muna godiya sosai Antizi, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Sako daga Bili Yarsu. To Bili, muna godiya da wannan addu'a. Wasila Ahmad Darazo take cewa rayuwa kenan. Allah ya saka da alkhairi, ya kare mu daga sharrin shedan da kuma ƙawayen banza. To amin ya rabbi Wasila. Ashiru daga Maraɗi yake cewa mamana, Allah ya ƙara basirar ɗaukaka, ina jinjina ga marubuciyar wannan littafi, mun gode sosai. To Ashiru, kai ma ga saƙonka ya shigo kuma mun karanta. Wannan ya ce sunana Fatima, a gaskiya na ƙaru da darasi da yawa a cikin wannan littafi na mutuncin ya mace. To haka ake so Fatima, dama ba wai a saurara a nishaɗantu ba, a darasin da yake ciki a ɗauka a yi amfani da shi, wanda kuma ake ganin ba zai mana amfani ba sai a watsar da shi. Ƙila an rubuta hakan ne saboda mutane su san halin da al'umma ko kuma halin da muka tsinci kanmu a cikin wannan zamani. Wani yake cewa alhamdulillahi, masha Allah, gaskiya labari yayi daɗi, Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji. Allah ya ƙara muku lafiya Antizi, ke da abokanan aikinki da kuma marubutan littafin nan. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Kuma muna jiran sabon littafi. Sako daga Ummul Khairi daga Saudiya. To Ummul Khairi, muna godiya da addu'a. Sai wani yake cewa masha Allah, mun gode sosai, labari yayi daɗi. Amma me yasa Suleiman bai yafe wa Asma'u ba? Sako daga Yakubu Usaini Abijan. To Malam Yakubu, kai ma ga saƙonka nan ya shigo kuma mun karanta. Amma ka kaddara cewa Suleiman ɗin ya yafe wa Asma'un, tunda dai marubutan ba su nuna mana cewa ya yafe matan ko kuma bai yafe matan ba. Saboda haka sai ka zaɓi ɗaya. Idan kana da ƙullaci da yawa ka yafe mata, idan kuma zuciyarka saisa saisa ce irin tawa, sai ka yi maza ka yafe mata ko. Wani yake cewa masha Allah, godiya gare ki Antizi da fatan alkhairi. Muntasir da Asma'u a gyara hali ko dan rayuwa. Marubuta, Allah ya ƙara basira. Sako daga Aisha Muhammad. Hindatu Isa cewa ta yi masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Sai Naja'atu Yahaya take cewa masha Allah, God bless you Aunty Z, godiya ta musamman, Allah ya taimaka ya sa ki gama da duniya lafiya. Amin ya rabbi, ina godiya ƙwarai da gaske. Sai Nafisa Salisu ta ce don Allah Aunty Z, ki kawo mana ci gaban labarin Ina Gatana. To malama Nafisa, ci gaban labarin Ina Gatana kullum yana cikin raina wallahi. Ko marubuciyar mun yi magana da ita, abubuwa ne suka ɗan sha kanta, amma kuma ɗan kwanakin baya da suka wuce gaskiya ita ma bata jin daɗi, tana fama da wani matsanancin rashin lafiya. Da fatan za a taya ta da addu'a, Ubangiji Allah ya bata lafiya ya kuma bata damar kawo mana ci gaban labarin Ina Gatana. Da fatan za ku yi haƙuri, insha Allahu idan har marubuciyar ta rubuta ci gaban labarin Ina Gatana, insha Allahu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan kawo muku ci gaban wannan labari. Wannan ya ce masha Allah, amma fa wallahi masu rubutun littafin nan na jinjina musu sosai. Wani labarin wallahi ba za ka ɗauka da gaske yana faruwa ba. Allah ya sa mu dace, amin. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sako daga Hamisu Ali. To Hamisu Ali, muna godiya ƙwarai da jinjina ga marubutan wannan littafi. Sai wani yake cewa wow, nice, masha Allah, gaskiya yayi Hajiya Zi, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira, amin ya Allah. Sako daga Iman Kabiru. Wani yake cewa masha Allah, my lovely sister Aunty Z, muna godiya sosai da sosai. Sako daga Muhsina Faski daga Makka. To Muhsina, mun gode. Aisha Tuwai Abubakar take cewa alhamdulillah, yau dai mun ji ƙarshen makircin wannan littafi. Ƙwarai kuwa. Sai wannan yake cewa alhamdulillah, gaskiya Aunty Z, marubuta littattafanki sun iya rubutu masu ma'ana sosai. Allah ya ƙara basira. Aunty Z, Allah ya ƙara zaƙin murya da lafiya, daga Abida Ahmad daga Saudiya. To amin Abida. Kuma kin san sau da yawa dama ya kamata a ce duk lokacin da marubutu zai yi rubutu Ya san wani abu ne zai yi rubutu a kansa wanda zai amfani al'umma, ba wai kawai shirme da shiririta ko kuma a'a a nishaɗantu a wuce wurin ba. To irin waɗannan rubututtukan da suke yi masu ma'ana wanda za a ɗauki darasa a ciki, to shi muke ɗauka mu ma mu karanta domin ya amfane mu, mu da muke karantawar kenan, kuma da kuke saurara ya amfane ku ga baki ɗaya. Da fatan Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya, da masu rubutun da mu masu karatun da kuma ku masu sauraro. Sai wannan yake cewa masha Allah, gaskiya labari ya ƙayatar sosai, marubuta Allah ya ƙara basira saboda an faɗakar da al'umma halin da muke ciki a yanzu. Allah ka tsare mu daga sharrin mutum da aljan. Rayuwar yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Antizi muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Hakika mai haƙuri yana tare da nasara wata rana. Allah ya sa mu dace, amin. Sako daga Khadija Muhammad. Wannan gaskiya ne Khadija, kamar yadda kika faɗa, kuma mahaƙurci mawadaci ne. Kuma yawanci zaki ga marubutan sukan yi ƙoƙarin kawo mana wasu abubuwa da ke damun al'umma. Wani lokacin an rasa yadda za a yi a shawo kan abun, wani lokacin kuma ba a ma san yaya ake abin yake faruwa ba, amma cikin ikon Allah da irin basirar da Allah yake ba su sai ki ga sun zauna sun tsara mana wasu abubuwa wanda za a warware abubuwan kuma a samu mafita cikin sauƙi. Wani yake cewa Allah sarki, na ji tausayin Sumayya sosai, Allah ya shiri irin su Hafsat. Sako daga Bilkisu Ɗanjaji. Sai wani yake cewa salam, masha Allah, Antizi mun ji daɗin wannan labarin sosai na mutuncin ya mace. Allah ya raba mu da rayuwa irin ta Sumuntasir. Sako daga ƙaninki Abubakar Danja mazaunin Libya, Allah ya ƙara basira. To ƙanina Abubakar mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ga saƙonka nan ya shigo kuma mun karanta. Wannan yake cewa masha Allah Antizi fatan alkhairi, gaskiya muna jin daɗin labaranki, Allah ya ƙara basira, godiya ga Zi da kuma marubuciyar wannan labari. Sako daga Saddiqa daga Saudiya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. To amin ya rabbi Saddiqa, ga saƙonki ya shigo mun karanta kuma muna godiya da addu'a. To mai sauraro kada da ya kamanta, muna karanto muku wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko ne dangane da labarin da muka kammala karantawa mai taken mutuncin ya mace, wanda marubuta guda biyu suka wallafa, wato Hafsat Hafnan da kuma Zainab Muhammad Chubadu. Kafin mu ci gaba da karanto saƙonnin naku, bari mu shakata da wannan.
In har na ganki ko yaushe murna nake, san kada ki damu alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki Husna ne zan kula da ke, da sanda kika min nisa ba za na iya komai ba. Kyawun magana Husna al'adunta ne, ko ɗan ƙanƙani ba ta fushi tsarinta ne. Idan ban ganki ba Husna yaya zan yi ne, ki mani alkawari ba za ki bar ni ba. Husna sarauniyar mata kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba. Kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
To masha Allah, da fatan kun nishaɗantu da wannan waƙar. Yanzu kuwa za mu ɗora da karanto saƙonnin da kuka aiko. Wannan saƙon yake cewa masha Allah, godiya mai tarin yawa Antizi, jazakillahu khairan. Gaskiya Sumayya ta yi matuƙar haƙuri. Da farko labarin ya wujijjiga mun zuciya kamar me, amma da na yi haƙuri labarin ya yi matuƙar ilmantar da ni ta kowane ɓangare. Haƙuri, juriya, rufin asiri, cin amana da tsoron Allah. Antizi, Uncle Muji da Abdulbasit da marubuta, godiya dubu dubu a gare ku. Sako daga Aisha Maina. To Aisha Maina, muna godiya ƙwarai da gaske, ke ma ga saƙonki nan ya zo kuma mun karanta. Kuma kin ga da kika yi haƙuri kika dinga bibiyar labarin namu, gashi ya miki daɗi daga ƙarshe ko kuma kamar yadda kika faɗa Kin amfana da wasu abubuwa da suke cikin wannan labari. Muna godiya ƙwarai da gaske. Aisha Adam Aliyu ko cewa ta yi, masha Allah, mun gode sosai Anti Zainab, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara wa marubutanmu basira, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai. To muna godiya ƙwarai da gaske kamar yadda kika yi addu'a, amin, Allah ya ƙara musu basira da hazaƙar rubuto labarai masu ma'ana da faɗakarwa ko. Wani yake cewa salam Antizi, na ji daɗin yafiyar da Sumayya ta yi wa ɗan uwanta, saboda sai musulmin gaske ne zai yi hakan da ta yi. Sako daga Samira Aljihani. To gaskiya ne Samira, ni kaina na jinjina wa Sumayya da ta yafe wa Muntasir ɗan uwanta. Idan wata ce gaskiya ko za ta yafe masa, ba za ta yafe masa cikin sauƙi ba. To amma fa kar ki manta, ta ce ta yafe masa ne saboda ta dalilin abubuwan da ya aikata ne ta samu gwarzon namiji jajirtacce wanda take alfahari da shi kamar Suleiman, wanda kila da Muntasir bai yi hakan ba da Allah ba zai haɗa ta da Suleiman ba, kila da tana can tana faman gwagwarmaya da Fuad tsohon saurayin ta kenan. Wannan yake cewa kai alhamdulillah alhamdulillah, Allah baya bacci, Allah ka raba mu da aikin da na sani. Sako daga Dausiya Karkarna. To malama Dausiya, ke ma ga saƙon ki ya shigo kuma mun karanta. Wannan yake cewa masha Allah antizi, Allah ya ƙara arziki da hazaƙa, Allah ya sa ki fa haka antizi. Sako daga Maman Sultan. To Maman Sultan, amin ya rabbi, mun gode da addu'a. Ke ma ga saƙon ki nan ya shigo kuma mun karanta. Momin Yasmin ta ce masha Allah alhamdulillah, muna godiya ƙwarai, Allah ya ƙara basira, godiya ga marubuta da kuma makaranciya, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ka raba mu da masu hali irin na yaya Muntasir. Gaskiya na ɗauki darasi dangane da ƙarfin addu'ar iyaye akan yaransu, saboda ƙarfin addu'a shine ya hana Muntasir cimma mummunan nufinsa akan Sumayya. Allah ya ƙara tsare mana mutuncin mu, amin. To gaskiya ne Momin Yasmin, hakika addu'ar iyaye tana da matuƙar tasiri akan 'ya'yansu. Duba da cewa Maman Shalele a kowane lokaci tana addu'a akan 'ya'yanta, haka zalika shi ma Baba Shak yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen yin addu'a ga 'ya'yansa. Kazalika ita ma Sumayyan tana da kyakkyawar zuciya wanda irin huɗubar da iyayenta suke yi mata kin ga bata watsar da shi ba, ta yi ƙoƙari ta kare mutuncin nata na 'ya mace kamar yadda suke buri. Hawa'u Mejida ta ce masha Allah barakallah, Allah ya ƙara kare mana mutuncinmu da na zuri'armu. To amin mai jidda. Sai wannan yake cewa masha Allah, gaskiya dogaro ga Allah jari ne, kowa ya yi haƙuri za a yi da shi. Anta Zainab, Allah ya sa ki fa haka, Allah ya yi wa zuriyarki albarka da ma duka ahalinki baki ɗaya. Masu littafi Allah ya ƙaro basira. Mun ƙaru sosai wallahi, dama illar zina kowa ya yi wallahi da sannu sai an yi da nasa. Sannan kuma amfanin ƙawa ta gari kamar yadda Sumayya ta samu, sai illar ƙawa wacce an fi samunsa a yanzu kamar yadda Asma'u ta samu Hafsa ta jefa ta a cikin masifa. Duk da dai laifin yana gare ta ta ko'ina, ita ce ta ba da ƙofar shigar ta cikin wannan musibar. Saboda da ta bi mijinta kamar yadda ya buƙata, to duk da haka bata faru ba. Ai aure ya fi komai a duniya, wasu ma wata ƙasar ake kai su su bar iyayensu da duk danginsu, ballantana ke da kuke cikin ƙasa ɗaya. Sai kuma abu na biyu, jan hankali akan malaman makarantu. Tabbas ana samun irin haka, wai dole sai an lalata rayuwarta sannan za a bata abin da ake buƙata. Gaskiya wannan zalunci ne, kuma wallahi Allah ba zai bari ba. Sai kuma illar cin amana kamar yadda Muntasir ya yi wa mutane biyu, ƙanwarsa da kuma abokinsa. Hakika mata mu ƙara jin tsoron Allah, mu bar cin amanar aure. Shi Allah fa baya bacci, kuma iyaye mu bar zurfafa soyayya akan wani daga cikin yaranmu, don hakan kan sa wani ya nemi illata wanda ka fi so, kamar dai yadda ya faru akan Baba Shak da Sumayya. Sannan kuma mun ga amfanin haƙuri a duk lokacin da musiba ta same ka, kamar yadda Badi'atu ta yi. Sai kuma ƙasar gumin laifi wanda mace take bin ‘yar uwarta, hakika wannan ƙazanta ne, don ko a cikin dabbobi ba kowanne ne yake yin haka ba. Allah ya tsare mana imaninmu ya sa mu gane. Daga taku har kullum Badi'a Muhammad Yusuf. To malama Badi'a, ga dogon saƙonki nan mun karanta da kuma sharhin da kika yi. Hakika wannan sharhi naki shine ya tabbatar da cewa kin bibi wannan labari namu tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, domin kuwa babu abin da kika bari a cikin wannan labari. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka miki da alkhairi, da fatan kuma abubuwan da ake sauraro da kuma darasin da ke ciki za a ɗauka a yi amfani da shi. Antiluba daga Saudiya take cewa masha Allah alhamdulillah.
Allah ya kare mana mutuncin 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Littafi ya yi ma'ana sosai, muna godiya ga marubuta, Allah ya ƙara basira da kuma Zainab mai karatu. Wannan take cewa masha Allah, alhamdulillah, sannunku da ƙoƙari Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubado tare da makaranciya Zitamu. A gaskiya labari ya yi ma'ana sosai. Sumayya, kin ci jarrabawa gaskiya, mu ma Allah ya ba mu ikon jarrabawar da Allah ya ɗora mana, amin. Allah ya shirye masu hali irin na Sumuntasir, amin, da kuma kishiyar Sumayya masu cin amanar aure. Sako daga Salwa Ummul Khairi daga Ta'if. Sai wanda yake cewa tubarkalla, masha Allah, gaskiya littafi yayi daɗi sosai, jazakallahu khairan, Allah ya saka muku da kyakkyawan alkhairinsa. Allah ya ƙara tsare mana mutuncin mu baki ɗaya, daga masoyiyar Kuminat Shalele, ina gaishe da Abdulbasit. To Minat Shalele, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Abdulbasit yana amsawa. Sai wannan yake cewa masha Allah, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi antizi, Allah ya ba mu haƙuri irin na Sumayya da na Mama Badi'a. Sako daga Mary Beauty daga nan Makka. To Malama Mary, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan yake cewa salam antizi, mun ji daɗin wannan littafin sosai, amma dai don Allah ki dinga rage wasu maganganun wanda suka yi girma da yawa, don kuwa akwai yara suna jin littafin waɗanda shekarunsu yake ƙasa da 18. Sunana Salwa daga Saudiya, na gode sosai, Allah ya ƙara muku albarka. To Malama Salwa, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma na gode da wannan shawara taki, insha Allah za a gyara kamar yadda kika buƙata. Sai Jawahir Al'amin take cewa masha Allah, mun gode sosai mai kaka, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, fatan alkhairi a gare ki, sannu da ƙoƙari. Wannan yake cewa masha Allah, tabarakallah, thank you so much, godiya mai yawa a gare ki, littafi yayi daɗi sosai, Allah ya ƙara basira da lafiya. Sumayya, Allah ya ba da zaman lafiya. Sako daga Nana Ismail. Sai wani yake cewa Allah sarki, rayuwa kenan, bayan wuya sai daɗi, haƙurin Sumayya ya burge ni wallahi. Allah sarki Suleiman, Allah ya sauya maka wani aikin mafi alkhairi, Allah ka raba mu da son zuciya, amin ya Allah, Allah ya sa mu dace. Sako daga Ummi Rabi'a. To muna godiya Ummi Rabi'a, ke ma ga sakonki ya shigo kuma mun karanta. Wani ke cewa masha Allah, mun gode sosai antizi, Allah ya ƙara nisan kwana cikin ƙoshin lafiya. Sako daga Khadija Haruna. To amin ya rabbi Khadija, ke ma ga sakonki ya zo kuma mun karanta. Wani take cewa Allah sarki rayuwa, sharri kare ne mai shi yake bi, mahaƙurci mawadaci ne, gashi gaskiya ta bayyana ga Sumayya, ita kuma gwaggo Allah sarki tsufa labari. Hakika Muntasir, kaga illar sharri a rayuwa wallahi. Antizi, Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan littafi yayi min daɗi sosai, gashi ba shi da yawa sosai har an gama. Sako daga Maryam. To Maryam, muna godiya ƙwarai da gaske. Eh, gaskiya ne littafin ba shi da yawa, amma kuma darasan da ke ciki ai suna da yawa, ko ba haka ba? Wani yake cewa masha Allah antizi, dubun gaisuwa da fatan alkhairi a gare ki. Gaskiya wannan labari ya matuƙar burge ni. Darasin da muka ɗauka, Ubangiji ya ba mu ikon amfani da shi. Masu hali irin na Asma'u, Allah ya shirye su, Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanin Maya da Man. Sako daga Fa'iza Maniru daga Saudiya. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana tare da marubutan wannan labari. To Fa'iza, muna godiya ƙwarai da gaske, ga saƙonki ya shigo kuma ke ma mun karanta. Masu saƙonnin fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Hakika saƙonninku suna da yawan da ba za mu iya karanta shi gaba ɗaya ba, amma mun ga addu'o'inku na fatan alkhairi. Waɗanda kuma ba su ji mun karanto saƙonninsu ba sai su yi mana afuwa, abubuwan ne da yawa. Wala'alla kun turo saƙonnin naku a lokacin da muka kammala karanta saƙonnin. Duka dai muna muku fatan alkhairi kuma muna godiya, muna jinjina muku bisa yadda kuke jajircewa a kowane lokaci, ba kwa gajiyawa, kuke bibiyar dukkanin labarukan da muke sanya muku tare da yi mana addu'o'i na fatan alkhairi da kuma ba mu shawarwari akan labarin da muke karantawa da kuma channel ɗin tamu gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci, amin. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasit Abdulmumin, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na gaba mai ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa.
In har na ganki ko yaushe murna nake, san ki damu alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki fursuna ne zan kula da ke, da sanda kika min nisa ba